Na mun akwai tambaya, in babu kuma sai mu addu'a. Wa alaikum assalam. Kyautar riga babu laifi. Shi kanshi Umar ibn Khattabi da aka masa kyauta alhariri, da ya ga baya so, ai waɗanda ya kai wa kyautar ma ƴan uwansa ne mushrikai wanda ba su musulunta ba ma da suke garin Makka a lokacin. Babu laifi kaiwa wanda ba musulmi ba kyauta. Abinda kawai ba za ka ba wanda ba musulmi ba shine zakka. Ba a bashi zakka, dan zakka haƙƙi ne na musulmi ya fitar kuma ya kai shi gurin ƴan musulmi ƴan uwansa. Ita kuma zakkar kowace iri ce, ko ta hatsi, duk yunwan da yake ji ba bai da haƙƙi a zakka. Sai dai wanda aka ba kyautar zakkar shi kuma zai iya bashi kyauta. Ku gane, kamar inda ya faru ga Barira. Kaga Barira ai an bata kuɗin, an bata abin zakka, sai ta kawo gidan manzon Allah. To kuma ka san su gidan manzon Allah ba sa cin zakka. An gane? Eh, duk wanda su wannan dangin ba sa cin zakka, haramun ne gare su. To amma abin da aka ba Barira manzon Allah ya ci, ya ce ita zakka ne a wurinta, mu kuma ta mana kyauta ne. Domin ita ta ba su, ita kuma ba zakka ta ba su ba, kyauta ta ba su. To haka shi ma zakka ko ta fidda kai da ake na Ramadan ba a ba wanda ba musulmi ba. Domin Allah cewa manzo Allah yake cewa a guluhum ana dawafi. Za a wadatar da su gabarin yin dawafi ne su musulmai yan uwanmu. Amma kuma wanda aka bashi zai iya bashi, amma abincin sallah zaka iya ba su. Ka ba su abincin sallah da sauransu, ka ba su tufafi zaka iya, amma ba za ka ba zakka ba, wallahu a'lam. Shikenan ko? To Allah mana jagoranci. Akwai Muyid Month da muka ware, Muslim Youth in Da'awa Month. Daga wannan Juma'a muna da Muslim Youth in Da'awa tana da masallaci a Keti, wanda masallacin Juma'a ne da kuma Islamic Center da muka gina, wanda ita ce kusan ta farko, kuma muna kan gina wasu insha Allah. Wannan watan akwai, daga wannan za a yi watan Muyid kenan muka kira shi, ba wai biki ba ne, amma dai harka ce ta da'awa na musuluntar da mutane a ƙauyuka wanda muka ɗauka za mu yi ɗin. To mun tsara sallolin Juma'a a masallacin, wanda wannan juma'ar kenan, wannan da za ta zo ta jibi kenan ko? To Muhammadu Aliyu Safariya sai ya ja limanci a gurin, shi zai sallar Juma'a. Muna kuma kira ga jama'a da Allah a yi attending, a je Keti, domin muna buƙatar jama'a su je gurin sosai, saboda mutanen garin su ma su ga baƙi. To Muhammadu Aliyu Safariya zai ja sallah. Juma'a mai zuwa ta sama kenan, Malam Zaharaddin zai ja sallah, shi gashi nan, shi zai ja sallah Juma'a ta sama, shi zai ja sallar Juma'a a gurin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk wanda zai je sallar Juma'a shi zai tafi da wanda zai masa ɗan firi huɗubarsa, da haka sai ya tanade shi da kansa. Juma'a ta uku malam ne zai ja, shi akaramukallahu aramma Malam Hudu shi zai ja. Juma'a ta huɗu Aliyu Bambali da wani ɗan Zaria shi zai ja sallah insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kannan Juma'a ta biyar kuma za a ga me zai faru in Allah da muna tunanin za a ci gaba da yin sallah a gurin. To Allah ya mana jagoranci, amma da Allah muna gayyatar mutane kuma a yi ƙoƙari a yi attending sosai, ba saboda zai taimaka su fahimci al'ummar musulmi suna tare da su. A taimaka da Allah nan Keti, in kun san Keti, in ka san Fiyakasa, ka wuce Fiyakasa sai Keti, ko daga can ɓangaren su ya kuke girta ku sharar nan kai ka miƙe su da Keti, daga dai Fiyakasa kana shiga zai kai ka Keti, ba nisa. Domin da ka je, ya kuke kiran garin nan, Lugbe ne ko? Gadar Lugbe na sama, sai ka hau sama ga Fiyakasa sai ka gangara Keti. Da Allah a yi ƙoƙari a attending, nan ne gurin da mun yi ƙoƙari ana ta musuluntar da mutane a gurin sosai gaskiya. An yi ɗan gwagwarmaya dai da yawa sosai, kuma an samu challenges, kuma ana ɗan samu. Na sa akwai inda akwai coci biyu ma ta zama da saura ɗaya.
Yawa, sauran sun musulunta, ba masu shiga. To duk dai waɗannan ƙoƙari ne aka rinƙa yi dai na mutane da sauransu. Kuma har yanzu ana ta ɗan yi, da Allah a taimaka a yi je, yana da matuƙar amfani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan dai kenan insha Allah. Eh? Ƙarfe nawa malam za ku yi sallah? Ƙarfe 2 za su yi sallah. Na'am? To wannan za mu tsara insha Allah. Malam za ku wani gada? Eh, to sai ku ɗan yi abin nan da Allah a ɗan je dai, yana da kyau sosai.
Sallah dai ƙarfe 2 ake tada za a
Ƙarfe 2 za ake tada sallah?
Nan za a bar nan 11:30. Za mu bar nan
Sai a je ko? To za a bar nan 11:30. Da Allah muna son a je ne, da'awa ce. An gane mini, ba wai abin da'awa ce. Eh. Shi yasa kuma in za a je da ɗan motoci masu kyau muna so. Da Allah ba wai ka ce tunda za ka ɗan shiga abin nan. Eh? Eh, ko sha ina ne ɗangara? To nan ɗan wurin da ake fakin wuri sai ma ke nan ɗangara muke kiransa, ɗan tudun nan. Da Allah ƙarfe 11:30. Eh? A yi a nan gurin ma ba ko? Kawai a yi a nan. To Malam ya ce kawai 11:30 a haɗa a masallacin, daga nan sai a wuce gurin. Ina ganin ma shi ma zai fi. An gane? Eh, shi kenan dai sai a haɗa a masallacin Malam Hudu. An gane? Nan zone 6 inda ko sai a wuce. Da'awa ce, yana da matuƙar mai amfani. Inda ɗan motoci masu ɗan kyau, da Allah ɗan je da shi. Kar ka ci wai abin na ai ba za ka mai kyau muke so, mota yana da kyau. Ba za ku gane ba ne wani lokacin suna ɗan sha'a, ka gani, a ka gani dama musulman na in aka shiga akwai ɗan abin nan dai. Yawwa, ka kan keke. Ya san za ku haɗu. Allah ya sauke. To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.